أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 17 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Jiya mun kare sura Aljathiya, yau za mu tashi farkon Suratul Ahqaf. Suratul Ahqaf sura ce makiyya wanda take da ayoyi 35. Kamar yadda muka sani, surorin Makka sun fi mai da hankali akan abin da ya shafi kadaituwar Allah ta ɓangaren rububiyya da uluhiyya, da kuma tarihin annabawa, da kuma bayanai dangane da ƙudura na Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zama mana jagora wajen karanta daidai da bayyana daidai da fahimtar daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wannan sura da wasu harufa guda biyu kamar anda muka saba gani. Wayannan harufan su ne ha'un da mimun, hamim. Allah shi ya bar wa kansa sanin manufan wayannan harufa ɗin da ya buɗe wannan sura da su. Allah ya ce tanzilul kitabi minallahi, saukar da littafi minallahi daga Allah al'azizi mabuwayi alhakimi gwani. Mana alƙur'ani saukekke ne daga Allah, ba wai ƙagegge ne daga wajen Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu ji abin da suke faɗa a gaba. Kafurai suna tuhuman cewa Annabi sallallahu shi ya ƙago wannan Ƙur'ani. Allah kuma ya sha faɗa ya sake maimaitawa cewa Ƙur'ani saukekke ne daga wajensa, kuma shi Allah mabuwayi ne cikin mulkinsa, sannan kuma mai hikima ne da gwaninta cikin ayyukansa da kuma halittansa. Allah ya ce ma khalaqna samawati wal arda, ba mu halicci sammai da ƙasai ba, wa ma bainahuma da kuma abin da ke cikin su, illa bil haqqi, sai da gaskiya. Allah ya ce bai halicce su don wasa ba, bai halicce su kawai ba, ma'ana ya halicce su ne don gaskiya, don kuma su zama izina gare mu wajen gano gaskiya. Wa ajalin musamma, kuma Allah ya halicce suna da lokaci ambatacce. Duk da cewa kowa yana zuwa yana shuɗewa, zamuna suna zuwa suna shuɗewa, sammai da ƙasan suna nan, baya nuna cewa sama da ƙasan ba su da lokaci. Akwai ran da za a wayi gari babu sama babu ƙasa. Wannan ƙasan nan za a canza shi a kawo wata ƙasa. Yawma tubaddalu yubaddalu qardu ghayrul ardi allazi ghayrul ardi. Allah zai canza wannan ƙasan banda wannan ƙasa, a kawo wata ƙasa daban a shimfiɗa. Saboda haka akwai lokaci kowanne, mun fahimta, da sama da ƙasan duk suna da lokaci, mun fahimta. Allah ya ce wallazina kafaru, amma su wa'inda suka kafurce ma Allah, amma unziru mu'ridun, suna kau da kai ga irin barin abin da kake gargaɗi gare su. Ma'ana gargaɗin da Annabi yake musu, suna ɗauke kai ga barin wannan gargaɗi din, ba sa sauraron wannan gargaɗi din.
Wa'azin da annabi yake musu, kira da annabi yake musu, suna burus da wannan wa'azin, ba sa sauraro kuma ba sa karɓa. Su kafurai kenan. Na'am.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟ ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة، من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya fuskantar da magana zuwa kafurai. Yake cewa, ƙul ya Rasulullahi, ka gaya wa wayannan kafurai mushrikan, ara'aytum, ku ba da labari, ma tad'una min dunillahi, abin da kuke kira kuke bauta ma wanda ba Allah ba, su ne gumaka da kuma ababen bauta wanda ba Allah ba. Aruni ma za khalaqu min al-ardi. A baya ya ce Allah shi ya halicci sama, ya halicci ƙasa da abin da ke tsakani. Wannan ya cancantar da Allah wajen me a bauta masa. To sai Allah yake ce manzon Allah ya tambaye su, su nuna masa cewa abin da wa'annan abubuwa da suka riƙe a matsayin abin bauta sun yi su bauta ma Allah nan, su nuna musu menene wa'annan abun suka halitta a ban ƙasa. Ma'ana duk wanda ya ce akwai abin da yake ganin zai bauta ma wanda ba Allah ba, abu na farko ya nuna menene abin nan ya halitta a ban ƙasa da ya ba shi daman a bauta masa. Kowane gunki, a ɗago gunkin a ce to gunkin nan ya halicci abu kaza a gani, daidai da ƙwayan zarra, daidai da ƙwayan hatsi ko kuma gero a nuna. Ba za ka taɓa samun wani abu da wani ya halitta wanda ba Allah ba. To sai abin da ya kasa halittan wani abu daidai da ƙwayan zarra shine za a zai cancanci bauta, ko wanda ya halitta sama da ƙasa. Haka wanda ya halicci sama da ƙasa. Mun fahimta? Yana daga cikin alaman nuna menene abin bautan nan ya zama abin bauta, ya iya halitta. Ya iya halitta. Allah shi ya iya halitta, shi ya mallaki abin da ya halitta, kuma dukkan komai bayi ne gare shi. Amma abin da ba zai iya halittan komai ba, ta yaya kai za ka zo ka ce kana bauta masa? Ta yaya za ka zo ka koma kana bautan abin da kai ka ƙera, kai ka sassaka gunkin nan, ka adanta wajen zamansa, ka jera wuta, ka jera turare, ka jera komai, ka koma ka ce shine Allah, kuma kana tsoro, wai taɓa shi ma kana tsoro. Kai kai abu fa. Kaga akwai wauta a ciki ko? Akwai wauta. Kuma da yanzu gobara zai kama a gidan, gudu za ka yi ka ce bari ka tsayar da shi kar ya ƙone. Madadin shi ne zai tsayar da kai da kayan ka kar ya ƙone, yanzu shi ne za ka gudu kana ƙoƙarin tsayar da shi kar ya ƙone. In ya ƙone kuma ka zauna kana karɓan ta'aziyya akan Allahnka ya ƙone. Kaga akwai wauta a ciki. Ka zauna kawai a hankalce ka tuna, za ka samu akwai wauta a ciki. Allah ya ce ba su halitta ba abun da suka halitta. Am lahum shirkun fi samawati, ko kuma suna da wani kaso da suka taimaka wajen halittar sama. Ko dai Allah da ake bauta ma wanda ba Allah nan ba sun haɗa hannu da Allah wajen halittar sama, cewa wannan ɓangare ɗin nasu ne, suna da kaso nasu. Babu. Kamar yadda tun duniya, duk zaman duniya ba wanda ya taɓa claiming saman nan nashi, haka kuma babu wanda ya claiming ɓangare kaza nashi. Iya abun da zaka ce sai dai ka ce sararin samaniyar ƙasarka. Wannan kana iya cewa. Mun fahimta?
Kaga kamar a yanzu dai, tunda ƙasashe daban-daban ne, ba za ka ƙetare kan sararin samaniyan wata ƙasa ba sai da yardan ƙasan. To kaga wannan suna claiming sararin samaniya, sararin ne kawai. Wannan kuma saboda tsaro ne, amma ba za su ce su ne suka mallaki saman ba. Yanda sai sun ga dama za ka samu ruwan sama. Akwai wanda zai yi wannan? Wanda ya ce wannan saman nawa ne, ba za a yi ruwan sama ba sai na ga dama. Rana ba zai fito ta wajen ba sai na ga dama. Wata ba zai fito ba sai na ga dama. Akwai wanda ya sai wannan? Babu. Saboda haka Allah ya ce ka tambaye su ko suna da wannan kaso ta ɓangaren su wanda suke da shi cikin wajen halittar sama. Allah ya ce ituni kitabi min qabli hadha, banda haka in babu to ku zo da wani littafi qabli hadha, min qabli hadha, gabanin wannan ku zo da wani littafi da ya ba ku dama ku bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba cikin littattafan da suka gabata. A ɗauko daga Attaura, Injila da sauran littattafan annabawa da suka gabata, akwai wani littafi da ya zo ya ba da daman cewa a bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba. A zo da wannan littafin, shi ma ba za su iya kawowa ba. Yanzu kaga tambayoyi guda uku ne wanda ba za su iya kawowa ba. Abinda kuke bautan nan ya halicci wani abu a ban ƙasa? A'a. Ya mallaki wani ɓangare a sama? A'a. Akwai littafi da ya ba ku dama ku bauta musu? Babu. Mun fahimta? Au asaratin min ilmi, ko ma ku kawo wani ragowa na ilimi wanda ba a cikin littafi ba, ilimi na tarihi da ya ba da dama ya halatta a bauta ma wayannan abubuwan. In kuntum sadiqin, Allah ce idan kuna da gaskiya. Wannan Allah ya sa manzo Allah ya yi musu magana. Sai Allah ya ce wa man adallu, to ku sani ba wanda ya fi bata, ba wanda ya fi shiga daji, ba wanda ya fi jahilta da bata mimman yad'u min dunillah, wanda zai je yana bautan wani wanda ba Allah ba, zai je yana roƙo yana kiran wani wanda ba Allah ba. Wannan ɓatacce kenan in ji Allah. A cikin ɓatattu ma shi ya fi kowa ɓata. Me yasa? Man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah, wanda yake kiran nan har tashi alƙiyama ba zai iya amsa masa ba. Ka sassaka gunki ka aje, ka zo kana kiran gunkin nan da sunanka ka gani, kana kuka, ka ji zai amsa maka? Ba zai amsa maka ba. To abinda ba zai iya amsa maka ba, ta yaya kasancewa ya fahimci damuwanka ba? Ba zai amsa maka ba. Mun fahimta? To kaga babu wanda ya fi bata kamar mutum da zai je yana bautan wani abu, yana kiran wani abu wanda ba Allah ba, abin kuma ba zai amsa masa ba har tashi alƙiyama. Ko waye yanzu ka je, ko da waɗanda yanzu suke mai da annabi kamar Allah suna kiransa ya biya musu buƙata, annabin ba zai amsa ba. Saboda mai annabi ya riga ya rasu. In yana da rai zai amsa musu ko ba zai ba? Zai amsa. Zai amsa musu ma, shi ma yana da rai din cikin abun da zai iya. Don ƴarsa Fatima, annabi ya ce mata salini min mali ma shiti, duk abin da kike so cikin dukiya na ki tambaye ni, amma la ugni anki min Allah shay'a, dangane da Allah sai dai ke ki nema, ba zan iya tsaya miki da komai ba, ba zan iya wadatar da ke da komai ba. Kuma da annabi zai iya wadatar da wani, da Abu Talib zai tafi wuta? Abu Talib ba zai je wuta ba. Tunda annabi ya koka mutuwan Abu Talib akan kafirci. Mun fahimci bayani? Saboda haka ko da annabi yana da rai, ba komai ne annabi zai iya maka ba. Ba komai ba ne. Akwai abin da Allah ne kawai zai iya yi, akwai kuma abin da wanda ba Allah ba zai iya yi. Mun fahimta? Ko mu ɗin nan akwai abin da za ka roƙe mu, ni ɗin nan za ka iya roƙa na wani abu in maka. Mun fahimta? Yanzu ko da ka zo ka ce min wai ne, to tunda ka karanta law ka rubuta mini takarda, letter ko wasiƙa ko agreement, zan iya ko ba zan iya ba? Zan iya, saboda na karanta na iya, zan iya yi. Mun fahimta? Zan iya. Amma ka zo ka ce da Allah ina son aifuwa, ba ni aifuwa, zan baka? Babu ruwa a gona na, ka saukar min da ruwa, zan saukar? Ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Mun fahimta? To saboda haka Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da aka zo neman ruwa a wajensa yana ce ga ruwa ne, ba yana roƙon Allah ba ne? Da yana huɗuba wani ya zo ya roƙe shi, ka roƙa mana Allah ya shayar da mu, Annabi ba ɗaga hannu ya roƙi Allah ba? To inda Annabi zai iya ba da ruwa kai tsaye, sai ya roƙi, sai ya matsa wa Allah? Babu. Sai ce an baka kawai. In an kawo kayan zakka, mutum zai zo ya ce ya Rasulullahi ka bani, ba yana ɗiba kawai ya bayar ba ne? Yana ce ya Allah in bashi? A babu, baya ce ya Allah ka bashi, sai ɗauka ya bayar saboda yana hannunsa zai iya. Mun fahimta? Saboda haka mu rinka bambanta tsakanin abin da ɗan adam zai iya da kuma abin da Allah zai iya. Yauwa, saboda haka ko annabi ko mala'ika ko waye ne daga cikin abubuwan da wasu suka ɗauke shi a matsayin abin bauta suke roƙonsu, ba sa iya yin kome, ballantana in ba su da rai kan ma. Waliyai da kake gani muke girmama, waliyan Allah ne, bayin Allah sun yi wa Allah hidima. Mu ga wani irin hidima suka yi suka samu daraja, mu yi koyi da su, mu yi wannan hidima mu samu wannan daraja. Amma ba za ka zauna kai ba za ka yi hidima wa Allah ba, ba za ka bauta ma Allah ba, ka bi abin da su ka yi aikin da suka yi ba, ka ce kana roƙon su Allah ya baka don su ɗin. A babu, Allah bai zai baka don su ba, kai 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 ma. Kai, saboda haka an wajabta wa kowa aiki ne, ba an ce wai ka je ka kwanta ƙarƙashin aikin wani ba. Ba haka ake yin addini ba. Inda haka ne ai shikenan, kowa sai ya dubi nashi kawai, in dubu nashi da ya tsira shikenan ka fake a ƙarƙashin sa. Ba haka ba ne. Ba kamar yadda ake arziki ka ce tunda mahaifinka yana da arziki ka kwanta kana jira ya mutu ka ɗiba. Ba haka ba ne. In mutum mahaifinka malami ne ya haddace Alƙur'ani, to ka bari in ya mutu daga haddan zai koma kanka? Ba zai koma ba. Wallahi sai ka tashi kai ma ka ci kwakwa ka karanta Qur'ani za ka haddace. Haka al'amarin addini yake. Mun fahimta? Saboda haka baka zuwa kana roƙon wani abin da Allah ne mai yi, ballantana ma abin da mutumin ma baya nan, ba zai amsa maka ba, ka kira shi ba zai amsa maka ba. To Allah ya ce ba wanda ya fi ɓata kamar mai yin haka. Mun fahimta? Wa hum an du'aihim ghafilun, kuma a ranar tashi alƙiyama da kira da suke yi da kuma bauta da suke wa'annan alloli ko gumakan, wallahi gumakan za su zo su barranta kansu daga gare su. Za su ba su san ma ana yi ba, ba su san ma ana yi ba. Yanzu gunkin da aka sassaka aka ajiye, don ka zo kana kiran gunkin ya sani? Bai san kana yi ba, bai san kana yi ba. Haka masu bautar rana, rana bata san kana yi ba. Annabi Isa alaihi salam da ake bauta masa yanzu bai san ana yi ba. Su dukkan su sun gafara da in an sani ba za su bari ba, za su yadda ne? Ba su yadda ba, ba su san ma ana yi ba. Allah ya ce wa iza hushiran nasu, a ranar tashiyar kiyama lokacin da aka tara mutane kuma, kanu wa'annan gumakan za su kasance ada'an, maƙiya ne ga wa'anda suka bauta musu. Yanzu a koma shari'a kuma tsakanin gumaka da wa'anda suka bauta musu, za su ce mu kan ba mu ce musu ba, ba mu sani ba ma an yi mana, ba mu muka ce ba. Haka Annabi Isa ma zai ce, ya Allah ban san ana yi ba, ni kan ban ce musu ba, iya abun da ka gaya min shi na gaya musu. Saboda haka kowane abin bauta zai musanta cewa da yardansa aka bauta masa. Babu wani abin bauta guda ɗaya da suka bauta ma wanda zai zo ya amince da wannan bauta a ranar tashiyar kiyama. Mun fahimta? Wa kanu bi ibadatihim kafirin, kuma za su kafirce wa ainihin bautan da suka yi musu, za su musanta su barranta kansu daga wannan din. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
Allah madaukakin sarki ya ce, wa idza tutla alaihim A yayin da aka karanta musu ayatina bai ayatina, ayoyinmu, bayyinatin, wanda yake bayyanannu, qala allazina kafaru, sai ka ji kafirai suna suka su ce lil haqqi, ga wannan ayoyi na gaskiya din, sai su rinka cewa lamma ja'ahum, lokacin da ayoyi suka zo musu, sai su ce haza sihrun mubin, ce wannan ai tsafi ne mabayyani. A lokacin da annabi ya karanta musu Qur'ani, Qur'anin ya zo gare su, aka yi karanta, aka bayyana, sun ji bayanin ƙarara. To abu na farko da za su ce kawai shine wannan ƙur'anin sihiri ne, tsafi ne, tsafin kuma mabayyani. Suna jingina ƙur'ani ga ainihin tsafi, kundi ne na tsafi. Suna jingina manzon Allah kuma cewa shi kuma matsafi ne. Duk wannan saboda su karya da'awan annabi ne. To shi kuma da'awan annabi ya samu kariya ne daga Allah. Duk wani suna da ka samar ba zai karya shi ba, saboda shi ɗin gaskiya ne. Gaskiya kuma shi yake tsayuwa, ƙarya shi yake rushewa. Am yaquluna tara, ko kuma ma ba wannan ba, sai su ce ma ƙirƙira ne. In ba su ce wai littafin tsafi ba, sai su ce ainihin littafin ƙirƙirarre ne, annabi ne ya zauna ya ƙirƙira shi, ya rubuta shi, ya kawo shi. Mun fahimta? To amma an sun ce ma kuma haka ɗin, annabi ya iya rubutu ne? Bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, ta ya zai rubuta littafi? Mun fahimta? Amma duka idan mutum yana son ya kushe ka, in yana son ya kushe ka, kome gaskiyanka, sai ya nemi yanda zai ce min, sai ya nemi yanda zai kushe ka. Mun fahimta? Allah ya ce kul, ka ce musu, in iftaraitu, idan kuma ni na ƙago shi, fala tamlikuna li min Allah shay'a, to ba za ku iya ba ku mallaki wani abu dangane da ni ba a wajen Allah. Ma'ana ba abun da za ku iya kare ni a wajen Allah. A kaddara ma ni na kirkiro na kawo, idan Allah ya kama ni, me za ku iya mini? Ba sai ku bar ni kawai ba, ni ne Allah zai kama. Ai Allah zai tambaye ku ne, ko alam bima tufiduna fi. To kuma Allah ai shi yafi sani abinda kuka kasance tufiduna, kuke kutsawa fihi, a cikin wajen aibata saƙon da ya turo ni da shi. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum. Annabi ya ce musu, to ni dai Allah ya ishe ni shaida tsakanina da ku. Allah zai zama shaida. In har ma kirkira nai, Allah shine zai zama shaida. In kuma ba kirkira nai ba, Allah zai zama shaida. Saboda haka wa huwa al-ghafurur rahim, shi Allah shine mai gafara ko mai rahama. Na'am.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ƙul, ka ce musu, ma kuntu bid'an minar rusul, da kuke cewa kirkira na yi, a'a tsafi ne, kamar ba ku san cewa akwai manzanni irina da suka fara zuwa ba? Ai ni innan ba ni ne farau a wajen manzanci ba, ba ni ne farkon manzo da aka ka fara turowa duniya da za ku ce wai na kirkira ba. Ma'ana kamin ni ai akwai manzanni da suka zo kuma sun zo da littattafai, kuna da labari. Saboda haka ba sabon abu ba ne don ni in na zo da littafi. Mun fahimci wannan? Duka wannan fa don a gamsar da su ne. Wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, kuma ni ban san me Allah zai yi da ni ba, kuma ban san me Allah zai yi da ku ba. Mun fahimta? Ban sani ba. In attabi'u, ni ba komai nake bi ba, illa ma yuha ilayya, sai abin da aka yi min wahayi. Duk abin da kuka ga na kawo muku, an min wahayi ne na isar muku. Kuma duk abin da kuka ga nake yi, ina bin wahayin da aka yi mini. Mun fahimta? Shine annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake yi akan wahayi ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Haka kuma ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya.
Ba na bin komai sai wahayin da Allah ya yi. Ma'ana ina duk abin da kaga manzon Allah yana yi, yana yi ne bisa wahayin Allah. Wa ma ana illa nadhirun mubin, kuma ni ba komai ba kowa ba ne face mai gargaɗi kuma mai bayyana gargaɗi ne. Saboda haka in kun amince shikenan, in kun ki amincewa, ni na sauke nauyin da aka aiko ni da shi, shine in muku gargaɗi, kuma na muku gargaɗi, kuma na bayyana muku gargaɗi. Sai Allah ya ce masa kuma, kul, ka gaya musu, ara'aytum, ku bani labari, in kana min indillah, in wannan littafin da kuke cewa daga gare ni, ni na kirkiro ko kuma tsafi ne, idan ya kasance daga Allah ne, wa kafartum bihi, sai ku kuma ku kafurce ma wannan littafin, kuka ƙi yarda, kuka ƙaryata shi, wa shahida shahidu min bani Isra'il, sai aka samu wani kuma daga cikin bani Isra'il ya zo ya ba da shaida ya yarda da wannan ɗin, ala mislihi, akan irin wannan ɗin ya ba da shaida, fa amana, sai ya yi imani, wastakbartum, kuka yi girman kai. Sai ku bani labari yaya al'amarin zai kasance. Su sun kafurce, sai aka samu wani daga cikin bani Isra'il wanda ya shaida lokacin da aka kawo wani littafi irin wannan a baya, sai ya zo ya yi imani da wannan. Shine malamai suka ce shine Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salam ba Yahude ne, dan Madina ne. Lokacin da manzo Allah ya dawo Madina, ya zo yi wa manzo Allah tambayoyi, ya ce tun da ya zo ya ga fiskan manzon Allah ya san cewa gaskiya ne. Manzo Allah ya yi wa manzo Allah tambayoyi, manzo Allah ya bashi ansa, ya ce tambayoyin da na yi maka nan da ka bani ansa nan, in ba mutum annabi ba ne ba zai iya ba da wannan ansa. Sai ya yi imani. Kuma shi Abdullahi bin Salam ne tawaga ne, ya zo kaman representative ne na ƙungiyarsu ne Yahudawa suka turo shi. Shikenan lokacin da suka zo wajen manzon Allah, manzon Allah sai da ya fara tambayar su, yake ce ya me za su ce dangane da Abdullahi bin Salam? Suka yabe shi, suka yabe shi, suka kure yabo. Sai ce to kuma ya idan har shi in ma ya yarda da abin da na zo da shi? Ce kai, ba zai taɓa yiwa ba shi, ta ya zai yarda da irin wannan? Ba zai taɓa yarda ba. Sai aka kira Abdullahi bin Salam, sai ya zo ya tabbatar da imaninsa. Sai suka juya yabon kuma suka kushe shi, suka ƙara kushe shi kawai, saboda me? Bai bi abin da ransu yake so ba. To shine Allah yake gaya wa annabi, ka tambaye su idan su sun ƙi wannan, sai kuma ga wani daga cikin mutane bani Isra'il, Yahudawa, wanda ya shaidi irin wannan littafi din a baya, kuma ya zo ya yi imani, sannan su suka yi girman kai, to ya al'amari zai kasance? Mun fahimta? Sai ce inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Kar ka damu, shi Allah baya shiryar da mutane wanda suke azzalumai. In mutum ya zaɓi zalunci, to Allah yana barinsa da zaluncinsa, Allah baya shiryar da shi. Kuma abin kunya ne ya zama na irin abin da yake faruwa yanzu. A haife ka a gidan musulunci, a haife ka a garin musulunci, ka tashi cikin musulmai, sannan sai wanda ya tashi shi bai san addini ba ya zo ya shiga addini, ya fi ka riko da addini, yana kula, baya zalunci, baya kaza, baya kaza, kai kuma da ka tashi baka iya yi. Kaga akwai abun kunya a ciki, kamar kai kana shakkan addinin ka kenan. Mun fahimta? To gashi wannan su aka saukar wa littafi, littafin da yaren su ne, kuma ɗansu ne aka saukar wa littafi din, Annabi sallallahu, amma su sun yi imani. Ga wani kuma gefe wanda yake da addinin sama, dama addinin wancan addini addini ne daban, amma ya zo kuma ya yarda da wannan addinin, su kuma wannan sun kasa yarda da addini. Kaga wannan babu zalunci da yafi wannan. Allah ya ce baya shiryar da wanda suke mutane wanda suke azzalumi. Na'am.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Allah madaukakin sarki ya ce, wa qala allazina kafaru, wa'anda suka kafurce suna cewa, suka gaya wa lillazina amanu, suka gaya wa mu'minai, ma'ana kafurai ne sai suke gaya wa mu'minai, law kana khairan ma sabaquna ilai. Tace wannan addini da kuka riƙe da alkhairi ne da mu riƙa ku shiga, ai ba za ku riƙa mu ba. Sau abun da yasa kuka ga ba mu je ba saboda ba alkhairi ba ne, inda alkhairi ne ai ba za ku riƙa mu ba. Mun fahimta? Saboda haka su suna gani da alkhairi ne ba za su bar kowa ba, kuma a wajensu suna ganin ba alkhairi ba ne don ba su san alkhairinsa ba. Mun fahimta? Eh, shi yasa suke ganin cewa da alkhairi ne da su ne suke gaba gaba, wayannan sai dai su bi su a baya. Eh, law kana khairan ma sabaquna ilai. Eh, abun da yasa kuka ga mu muka yi baya, mun duba, mun yi nazari, mun ga cewa babu alkhairi a ciki. Eh, to wannan yana daga cikin ma'aunin mutane a wancan lokacin suke auna addinin musulunci, wai suna ga su waye ne a gaba gaba. Idan talakawa ne waye, a wannan abun da alkhairi ne da ai za ka ga manyan mutane ne a ciki. Eh, baka ga wai ne ba, baka ga wai ne ba, ai da abun ina. To shi kuma al'amarin addini dama haka sunnar Allah, dukkan annabawa in ka duba waɗanda suke karɓan saƙonsu ai talakawa ne, su suke karɓan saƙonsu. Don talaka ba wani dalili na girman kai ne, bai da wani dalilin da zai yi girman kai in ba dai Allah ya nufe shi shiga wuta ba. Don yana daga cikin mutane uku da Allah ba zai musu magana ba za shiga azaba, shine talaka mai girman kai, bai da komai, bai da ko sisi, amma kuma sai doro. Da wannan kaga ko magana Allah ba zai masa ba, ba zai kalle shi ba, kuma zai tabbatar da shi a cikin wuta. Mun fahimta? To amma mafi yawa talaka kan ba dalilin da zai yi girman kai. Eh, to amma shi mai dukiya ko mai mulki kullum yana ganin zuwan annabi kamar barazana ne ga mulkinsa ko barazana ne ga dukiyarsa. Saboda haka shi koya zai yi ƙoƙari ya yi faɗa da wannan saƙon saboda interest ɗinsa. To sai suke ganin kuma, to sai suke auna nasara a rayuwa shine kana da mulki, kana da dukiya, kana da kaza. So inda mai mulki yake ko mai dukiya yake ko wani mai matsayi yake, ana gani kamar nan ne alkhairi yake. So sai suna ganin cewa idan har an zo da addini mai mulki bai karɓa ba, mai dukiya bai karɓa ba, sai suna ganin abun kamar bai shi alkhairi, wanda shi da shi suke son su kashe wa ainihin sauran muminai gwiwa akan haka. Shi yasa suka ce laukana khairan ma sabaquna ilai, da wannan alkhairi ne da ba su riƙa mu shiga addini ba. Sai Allah ya ce wa islam yahtadu, haka za su ce yayin da ba su shiryu ba, ba su samu shiriya sun shiga addini ba, ai fa sayaquluna hadha ifkun qadim. To sannu zaka ji ma suna cewa wannan kirkira ne, kirkiran da irin kirkira na ƙarya, ƙarya ma irin na da ne. An ce makaho da ya rasa ido me ya ce? Ce ido ma wari yake yi. To haka tunda ba su samu shiga addini ba za su ce addini kai wannan ma kaza ne, sai su yi ta kushewa. Amma wanda ya san addini ya riƙe addini, akwai abin da za ka gaya masa ka addini ya saurara. Amma duk wanda mutumin da bai shiryu ba, to shine kullum za ka samu yana kushe addini ne. Komai maganansa magana ne na ainihin kushewa addini. Eh, to wannan babban hatsari ne kuma. Don mafiya yawa wa'anda za ka samu suna kushewa addini nan abu biyu ne, jahilci da kuma son rai. Jahilci da son rai. In mutum ya jahilci addini, bai san addinin ba, bai samu daman ya shiryu ba, to sai kaga yana kyamatan abin, yana kyamatan abin. Haka kuma mutumin da ya zaɓi son zuciya, yana buƙatan wani abu kuma yana gani wannan addinin zai zame masa cikas wajen abin. Ƙila yana son ya yi sata, addini kuma ya haramta sata. Ƙila yana son ya ci wani abu na haramun, ko yana son ya yi zina, ko yana son hulɗa da 'yan mata. In an zo an kawo maganar fim ana son hana shi cuɗanya da 'yan mata, sai ya ce kaza da kaza, addinin ma ya yi tsanani. Eh, malaman addini suna da tsanani, abu kaza akwai tsanani. Kaga sai ya fara kushewa saboda kai wani interest ɗinsa me zai hana. Ba duk lokacin da kake gabatar da interest ɗinka kan addinin ka kuma to akwai matsala, don akwai ayan tambaya kan imaninka. Dole ne ka yadda ka bi abin da manzon Allah ya ce, la yu'minu ahadukum hatta takuna hawahu taba'an lima jitu bihi. Haka annabi ya ce, Imani ɗayan ku ba zai zama imani ba sai lokacin da ka ci ka ji abun da kake son a ranka ya bi abin da annabi ya zo da shi. To nan ne imani zai zauna. To idan mutum bai samu abu sai ya ringa kushewa. To shine abun da Allah yake gaya mana anan. Allah ya ce wa min qablihi, gabanin wannan littafin akwai kitabu Musa, akwai littafin Annabi Musa alaihi salam, shine at-Taura. Imaman, wannan littafin shugaba ne akan littattafan da suka gabata, wa rahmatan, kuma rahama ce. Wa haza kitabun, da wannan kuma littafin Alqur'ani, musaddiqun, mai gaskata wa'ancan littattafan ne. Qur'ani bai zo ya ƙaryata littattafan da suka gabata ba. Qur'ani bai ƙaryata Taura ba, bai ƙaryata Injila ba, sauran littattafan ma Qur'ani bai ƙaryata ba. Sai dai Qur'ani ya zo ya cika wasu gurbin da ya rage wa'ancan din ba su cika ba. Sannan Qur'ani ya zo ya tsaida da aikin sauran, ya maye gurbin su wajen aiki. Shine abin da Qur'ani ya yi, muhaiminan alai. Mun fahimta? Ya zo ne ya gan ya ƙarasa abin da ya rage na bai ƙarasu a wayancan mutane. Mun fahimta? To shine abin da Qur'ani ya zo yi. Kuma Qur'ani ya zo lisanan, da harshe la arabiyan, harshen Larabci aka sauko da shi. Liyundira allazina zalamu, saboda a yi wa ainihin waɗanda suka yi zalunci, su ne masu yin shirka, gargaɗi. Wannan shine aikin Qur'ani, gargaɗi wa kafurai, wa bushra lil muslimin, kuma ya zama albishir ne ga masu kyautata. Aikin da Qur'ani ya zo yi kenan. An zo a yi wa'azi ne da shi, ka karanta da Qur'ani, ka yi wa'azi da shi, ka bayyana wa kafurai ainihin, ka yi musu gargaɗi da abin da ke iya fuskantar su, sannan muminai kuma ka yi musu albishir. Mun fahimta? Wannan shine abun da Qur'ani, saƙo da ke cikin Alƙur'ani gaba ɗaya. Na'am.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Allah madaukakin sarki ce innal ladzina qalu rabbuna Allah, lallai wa'anda suka ce Ubangijinmu shine Allah, sun mastaqamu, sannan suka tsaya suka dawwama akan haka, sun yi imani da Allah a matsayin Ubangiji, sun yi imani da Allah a matsayin abin bauta, kuma suka tabbata akan haka suka dawwama. Allah ya ce fala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su a ranar tashin alkiyama, babu wani tsoro akan abin da za su iya fuskanta, wala hum yahzanuna, kuma babu bakin ciki tattare da su akan abin da za su bari a baya. Ula'ika, wa'annan su ne ashabul janna, ma'abuta shiga aljanna, khalidina fiha, in sun shiga ciki za su dawwama a cikin aljanna, jaza'an bima kanu ya'malun, wannan sakamako ne saboda aikin da suka kasance suke yi na imani da kuma ayyuka na gari. Allah ya sa muna cikin su.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Allah madaukakin sarki yake wasainal insana biwalidayhi ihsana, lalle mun yi wa mutum Ya kyautata ma iyayensa. An umurci mutum ya kyautata ma iyayensa, kyautatawa wanda bai saba umarnin Allah ba. Amma idan kyautatawa ya saba ma Allah, to ba za a kyautata musu ba. Za ka yi musu biyayya, kuma iyayen nan ko da musulmi ne ko ba musulmi ba, suna da haƙƙin wannan kyautatawa. Kuma ba a waje ɗaya ba, wurare da dama Allah ya rinƙa haɗa ma bautansa da kuma kyautata ma iyaye. Mun fahimta? Saboda haka ba ka duba matsayinsu kamin ka ce za ka kyautata musu. Amma duk abin da kuma za su sa ka, in ya kasance ya saba ma Allah, nan kuma ba za ka yi ba. Saboda Annabi ya ce, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq." Babu da'a ga abin halitta wajen saba wa mahalicci. Mun fahimta? To amma idan abu bai saba ma Allah ba, to wajibi ne ka yi wa iyayenka biyayya. Kuma duk duniya bayan Allah da manzonsa babu wanda yake da girman haƙƙi irin mahaifiyarka. Mahaifiyarka tana da haƙƙi sau uku sama da ainihin mahaifinka. Bayan mahaifiyarka sai kuma ainihin mahaifinka. Wannan ta ɓangaren maganan kyautatawa kenan. Akwai dambaruwa da aka yi kwanaki dangane da maganan iyaye da kuma iyali wajen ciyarwa. To sai kuma mutane suka kasa bambanta tsakanin haƙƙi da kuma maganan ciyarwa. In ana maganan ciyarwa, wani abu ne, ɓangare ne na haƙƙi. Daga cikin haƙƙoƙi sai aka ware abu guda ɗaya, sai aka ɗaura maka na maganan iyali. So wanda ya bayyana maka girman iyayenka ɗin, ya wajabta maka yin biyayya gare su, ya nuna maka girman su, ya wajabta maka haƙƙinsu a kanka, shi ne kuma ya nuna maka cewa wajen ciyarwa ka fara da iyali. Wannan duka jarrabawa ne, Allah yake jarraba mu. Saboda haka, don ya nuna maka cewa ba a aiki da hankali cikin shari'ar musulunci. Allah shi ya ɗaura haƙƙin iyaye a kanka, bayan shi da manzonsa babu wanda ya kai su. A ciki sai ce maganan ciyarwa kuma, to wannan kuma sai ka fara da matarka. Haka hadisin ya nuna. Matarka za ka fara. Manzon Allah shi ya karanta da kai girman iyaye, shi ya kuma ya zo ya ce, to amma an komo ciyarwa sai ka ciyar, ka fara da matanka. To kaga baka da iko yanzu ka tambayi Allah don me. Baka da iko kuma ka ce, a dai ba zan yi ba don hankali na ya nuna min iyaye. Mun fahimta? Baka da wannan duka. Baka da wannan. Saboda haka shi maganan ciyarwa yanzu, idan iyayenka suna da wadata, kaga babu maganan ma haƙƙin ciyarwa a kanka. Su za su ciyar da kansu. Amma idan matarka tana da wadata, dole za ka ciyar da ita. Ko da ita ce take baka kyautan kuɗi kullum, ciyar da ita nan dole ne. In ta ce ka bani abinci, dole. In ba za ka bata kuma ba, Annabi ya ce sai dai ka sake ta. Mun fahimta? Wannan yana daga cikin sharuɗa da ka ɗauke ta a kai, kuma wannan dole Allah zai tambaye ka a kai. Mun fahimta? To amma wannan baya nuna cewa kuma a wani ɓangaren kuma sai ka fifita iyalanka a kansu. Don a magana, matarka ta yi magana, iyayenka su yi magana, maganan iyayenka ya fi na matanka. Mun san da wannan. Yau idan mahaifinka ya ce ba na so, dole sai ka rabu da matanka, dole ka rabu da ita. Sayyidina Umar haka suka yi da ɗansa Abdullahi. Ya ce bai son zamansa da matarsa, ya sake ta. Abdullahi ya ce ya sake ta. Abdullahi ya ƙi. Ƙarshen Abdullahi ya tafi ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake gaya cewa yana son matarsa, amma babansa ya ce ya sake ta. Annabi ya ce, "Eh, ka bi umarnin babanka, dole ka sake ta." Mun fahimci wannan? To yanzu wa fi yaƙi? Iyaye. Iyaye. Haka wani aka zo aka tambaye shi cewa ba mahaifiyata ta ce sai na rabu da ainihin iyalina, ni kuma ban son rabuwa da ita. Ya ce to, Annabi da ya ce mahaifiya ita ce ƙofa na tsakiya na shiga aljanna, ko in ka adana ƙofan za ka samu aljanna, in ka abun nan, ka yi watsi da wannan ƙofan kuma to ba za ka abun nan ba. Saboda haka in ka yi maganar iyayenka za ka samu nasara, in ka ƙi bin maganar iyayenka ba za ka samu nasara ba. Duk da cewa fa an ce ka gabatar da ita matan wajen ciyarwa, kuma in ta yi magana, mahaifinka ya yi magana, maganar mahaifinka ya fi nata. In ta yi magana, mahaifiyarka ta yi magana, na magana mahaifiyarka ta fi nata. Saboda haka don an ba ta haƙƙin ciyarwa baya nuna cewa ta fi iyaye. Mun fahimci wannan?
Baya nuna tafi iyaye. Mu fahimci wannan, haka tsarin shari'a yake tafiya. Kowanne a bar shi akan babinsa, shikenan sai a zauna lafiya. Amma idan an so a kwaɓe abun, shikenan ana son a ɓata wanda ya faɗa, sai a rinka cewa wai ne ya ce kaza, ya ce kaza. Abinda bai faɗa ɗin ba ake neman a ce ya faɗa. Saboda haka wanda ya wancan faɗawan bai ce wai iya matan mutum ta fi iyayensa haƙƙi ba. Babu, ba inda mace za ta fi iyaye kan haƙƙi, musamman nan. Amma idan an zo maganan ciyarwa kuma, mace ta fi haƙƙi a ciyarwa, saboda wannan wajibi ne ciyar da ita, kuma ko da tana da wadata dole ka ciyar da ita. Amma wayancan a lokacin da ba su da wadata, to a nan kan ne, a nan ne haƙƙin ka ciyar, ka kula da su zai taso. Amma lokacin da suke da haƙƙin ciyarwa kuma suna da wadata, to babu wani haƙƙin su da ke kanka na ciyarwa. Mun fahimci wannan? Wannan shine abin da bayani dai wanda yake na adalci dangane da wannan matsala ne. To Allah dai ya yi umarni mu kyautata ma iyayenmu, ya ce hamalathu ummuhu, mahaifiyarsa ta ɗauke shi kurhan, wahala, cikin wahala, wa wada'athu kurhan, wajen haihuwa ma ta sha wahala wajen haifar da shi. Saboda haka mahaifinka, mahaifiyarka, ɗaukan ciki wata 9 wahala ne, wahala ne. Duk wani magidanci wanda yake da iyali ta taɓa yin ciki ya san da wuya a yi cikin nan a ƙare ba sha wahala ba. Za ta wahala, kai ma za ka wahala, musamman in ya zama na ma sabon shiga ne, to sai kaga kowa a rikice yake. Gara wanda yake tsohon hannu ma da ya gani ya sani laulayin ciki, za a sha wahala kamar ba za a kai labari ba, amma kuma za a zo a kai labari. Amma in sabon shiga ne, tana kuka yana kuka, sannan a ɗauko bayani a jiya so a samu tsohon hannu sai ana dariya. To kaga shine abin da yake ba da haushi ma. Kai hankalinka a tashe, kana jin tashin hankali, ita tana kuka, kai kana kuka, ka zo ka samu mutum kai mar bayani sai kaga yana dariya, saboda ya san zai zo ya wuce, kai kuma baka taɓa experiencing abun ba. Mun fahimta? To wannan kowa yana iya fuskanta. To wahala ne, shekara watanni 9 nan gaba ɗaya wahala ne. Wuri ka je asibiti har ka gaji, a kashe kuɗi har a gaji, a ɗaura ruwa har a gaji. Mun fahimta? Ga amai, ga nyawu, ga waye-waye, kwaɗayi da makamantansu. Sai kuma in ba ka bi a hankali ba, kana son kuma a rabu lafiya, ya za ka yi? Dattijo sai a sa shi neman mangoro, ɗanyen mangoro, sai ka ga yana neman mangoro, yana siyan agwaluma, ana siyan waye-waye, yana kawo gida dattijo. To yana so a ƙare lafiya. Kaga wahala, tana wahala, kana wahala, kuma dole ne saboda kuna son ku marabci sabon mutum a gida. Mun fahimta? To kaga wannan wahalan fa saboda kai da kake ciki ne ake shan wahala. Iyayenka gaba ɗaya ba su huta ba, wani lokacin babu bacci. To a zo haihuwan kuma, wata za ka samu ta ɗauki kwanaki tana naƙuda, wata ta yi naƙudan ba za ta tsira ba sai an mata CS. To duka wannan a fidda kai kenan fa. Gaskiya akwai wahala kuma akwai tausayawa wajen mata. To wa fisaluhu 30 shahra. Sannan ga kuma maganan shayarwa har a zo a yi abun nan, a zo a yaye. To nan ma wani da wani, shi ma wani wahalan ne daban. Yaron nan zai yi kashi, zai yi amai, kowa yana gudu, amma uwar ba ke sake gudu ba. Dole wani yaron za ka samu da rana ya yi ta bacci, da dare ya hana ku bacci, da dare zai yi hira, zai yi ta kuka. To duka wannan haka za a yi ta fama har a zo a yaye. Daga ɗaukan ciki har zuwa haihuwa har zuwa yaye, Allah ya ce 30 shahara, watanni 30. Watanni 30 nan shekara nawa? Shekara 2 da wata 6. Ko? To shekara 2 da wata 6 nan shine ɗaukan ciki zuwa yayewa. Idan an gama cikan yayewa ɗin kenan. Don duration na ainihin shayarwa a yaye ɗin kuma shekaru 2 ne. Wa fisaluhu amaini, ko? Yayewansu shekara 2. To bayan an haifi yaro, daga haifuwan yaro zuwa lokacin da za a yaye shi, maximum ɗin abin da shari'a ta tanada shine shekara 2. Amma ana iya yaye shi Yaye yaron kamin wannan wata shekara 2. To idan a cikin watanni 30, shekara 2 da rabi, sai aka ɗauki shayarwa zuwa yayewar shekara 2, yanzu ya rage wata nawa? Wata 6. Ya nuna kenan cikin bai fi wata 6 ba kenan, bai kai wata 9 ba. Mun fahimta? Mun yi lissafi ɗazu wata 9 saboda shine galibi. Mun fahimta? To a wannan sai malamai suka yi watsa ƙwaƙwalwa suka fidda matsaya cewa idan mace cikinta ya kai wata 6 ta haihu, to wannan cikin ya kai ya abun nan, ya kai haihuwa, saboda Ƙur'ani haka ya nuna. Da ɗaukan ciki da haihuwa da yaye wata 30, shekara 2 da wata 6. Shayar haihuwa zuwa yayewa shekara 2. To kaga idan ka cire shekara 2 wata 6, sai kenan wata 6 mace tana iya haihuwa. Saboda haka idan ka auri mace budurwa ko bazawara, ta yi wata 6 a gidanka ta haifi yaro, to baka isa ka musanta wannan yaron ba a shari'ar musulunci. Baka isa ka ce ba ɗanka ba ne saboda ta haihu wata 6 da aurenta, baka isa ba. Mun fahimta? Saboda Ƙur'ani ya riƙa ya ba ta koba, kai kuma baka isa ka warware Ƙur'ani ba, sai dai ka kawo wani dalili daban, amma don adadin watanni kam ba zai samu shiga ba a musulunci. Mun fahimci wannan? To wannan shine abin da malamai suka tsaya. Allah madaukakin sarki ce hatta idza balaga ashuddahu, bayan an haife shi aka yaye shi har ya kai girman ƙarfinsa, ya balaga kenan, ya kai ƙarfi. Wa balaga 40 sana, kuma ya kai shekara 40, ya kai ƙarfin jiki shine bayan balagarsa. Ya kai shekara 40 kuma ya samu ƙarfin tunani da ƙwaƙwalwa. Don shekara 40 a nan ne lokacin da mutum ya gama cika, ya zama mutum ta wajen tunani da ƙarfin ƙwaƙwalwansa. Shi yasa mafiya yawan annabawa Allah subhanahu wataala yana ba su annabci ne in sun kai shekara 40. Saboda haka idan mutum ya kai shekara 40 haka yake so. Shi yasa ko mulki ya kamata mu rinƙa kula mu ga mutum ya kai 40 kamin a bashi, nan ya gama cika kenan. Kar ka zo ka ba ma yaro ya fara maka yaranta. To a fara zuwa ga a bar yi wa talakawa aiki, a tafi ana kallon ƙwallo a ƙasan waje. Kaga shi kan yaranta ne a gabansa. Mun fahimta? Sai Allah ya ce ƙala, ya kai wannan matsayin, tunani ya shigo shi yanzu, hankali ya shige shi, sai ce rabbi ya Ubangiji, auzi'ini, ka bani dama, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, in gode maka akan ni'iman da kai mini, ka samar da ni na fito duniya kuma har na girma na kai wannan matsayi ne. Wa ala walidayya, haka kuma ni'iman da kai wa iyayena da suka samu daman suka haife ni, suka rene ni, suka tarbiyyatar da ni har na kai wannan matsayi din. Ya Allah ka bani daman in gode maka wa kan wannan ni'ima din. Wa an amala salihan, roƙon farko kenan. Roƙo na biyu kuma, ya Allah ka bani dama in aikata aiki na gari. Mun fahimta? Tardahu, wanda za ka yarda da shi, ka bani dama in aikin da za ka yarda da shi. Wa aslih li fi zurriyyati, sannan kuma roƙo na uku, ya Allah zuriyata kuma ka inganta ta. Ke zama na zuriyata ta tashi ingantacce, masu aiki, masu yin aiki na gari. Mun fahimta? Sai ce inni tubtu ilaika, ya Allah ni na tuba zuwa gare ka, wa inni minal muslimina, ni kuma ina cikin musulmai. Kaga bayan mutum ya girma, wayannan addu'o'i guda uku nan ya kamata yayi. Na farko dai ya tsaya ya gode wa Allah da ya samar da shi har ya kai wannan matsayi. Ya gode wa Allah akan iyayensa da suka samu tarbiyyatar da shi, ya san me yake yi. Sannan sai ya yi roƙo kuma dangane da abun da zai shi kuma zai zama iyaye a yanzu, yana neman zuriyarsa su ma su tashi mutanen kirki. Mun fahimta? Idan iyaye mutum ba su tashi da wannan kirkin ba, ta ya mutum zai tuna har ya gode ma Allah? Wani yana haihuwa zai jefar da yaron ma, ku tashi ma bai san ma waye ne iyayensa ba. Wani kuma ya tashi ma an ɗauke shi an jefar da shi a wani gari daban, haka ya rabu da iyayensa, ba zai san ina ne iyayensa ba in ba Allah ya taimake shi ba. Wani kuma iyayen dama su ba ruwansu ba ma, yana nan in ma ba sa kula da shi, sai dai ya je in ya so ya yi sata ya samu abun da zai ci, ba ruwansu. To duka wannan kaga mutum ba zai samu abun nan. Amma ka samu dama mahaifinka da mahaifiyarka sun kula da kai, suka saka karatu, ka yi karatu, kana zuwa islamiyya, kana zuwa masallaci, kana zuwa littattafai, har ka samu wannan matsayi din, me zai sa ka manta da su? Ai ba za ka manta da su ba.
Ba abin da zai sa ka manta da mahaliccinka. Dole za ka gode wa Allah, ka gode wa Allah a karan kanka, ka gode wa Allah a madadin iyayenka. Sannan kuma kaga a wannan lokacin ba abun da ya rage sai kai ma ka yi gida ka fara haihuwa. Saboda haka tunda za ka yi gida ka fara zuwa zuriya, to kaga dole ka roƙi Allah, Allah subhanahu wataala ya inganta zuriyarka kuma. Mun fahimta? Allah ya ce ula'ika, masu yin irin wannan addu'a su tashi su gode ma Allah, su yi ta roƙon Allah bayan abin da iyayen suka yi musu. Allah ya ce allazina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, za mu karɓa musu fiye da kewun abin da suka aikata. Duk abin da kai mai kyau, Allah ya tashi zai karɓa ya baka fiye da abin da ka aikata. Haka Allah ya ce. Mun fahimta? Wa natajawazu an sayyi'ati, in kuma akwai munanan ayyuka da suka yi, Allah ya ce sai mu yafe musu. Allah ya ce fi ashabil janna, wannan suna cikin mutanen aljanna. Wa'ada sidqi, wannan alƙawari ne na gaskiya in ji Allah, allazi kanu yu'adun, wanda aka yi musu alƙawari ba za a saba ba. Na'am.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق. فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Na'am. To wancan yaron ya tashi mutumin kirki ne wannan. To bari mu ji ɗayan ɓangaren kuma. Allah ya ce wallazi qala liwalidayhi, wanda kuma shi bayan iyayen sun haife shi ya girma, iyayen suke masa ishara zuwa ga aikata abin da ya dace, sai yake gaya wa iyayen uffin lakum, tir da ku, uffin kamar tsawata, kai tonku, a ta idani ne yanzu ni ne za ku gaya wa, za ku yi wa alkawari an ukuranta cewa idan na mutu za a sake tashi na? Wa qad khalatil qurun, gashi zamuna da yawa, mutane da yawa sun riga sun gabata, min qabali, gabani na, ni ne za ku zo ku gaya wannan cewa akwai alkawari in na mutu zan tashi? A lokacin da iyayen suke gaya masa ya aikata aiki na gari, to shi yana gani ya fi ƙarfin ya aikata, saboda haka baya ganin ma in ya mutu zai tashi, saboda haka yake saba ma iyaye. Kaga saba ma iyaye kuma yana ɗaya daga cikin abun da manzon Allah ya bayyana akan mubiqat as-sab'a. Yace akwai abubuwa guda bakwai masu halakarwa, suna daga cikin manya-manyan zunubai. Daga ciki akwai huququl walidai, saba ma iyaye. Iyayenka su sa ka kaki, su yi maka magana ka tsawata musu, ka ƙi sauraron su, ka ƙi tausaya musu. To wannan ba ƙaramin ainihin hatsari ba ne a rayuwar mutum. Ina tabbatar maka babu mutumin da zai wulaƙanta iyayensa, babu mutumin da zai saba ma iyayensa ya ƙare lafiya a duniya, ballantana kuma lahira. Shi yasa idan har akwai saɓani tsakaninka da iyayenka, wallahi kar ka yadda su bar duniya ba ku shirya ba. Manzo sallam shi da tausayin da yake wa al'ummansa, shi kansa sai da yayi amin akan haka. Yayin da Jibril yake ce duk mutumin da ya tashi ya samu iyayensa suna da rai, bai aikata aikin da zai sama masa aljanna ba wajen kyautata musu, Allah ya tsine masa. Annabi yayi amin. Mun fahimta? Saboda haka hatsari ne, in kana gadaran arziki ne zai lalace, idan kana gadaran zaman lafiya ne zai tarwatse, in kana gadaran yaranka da iyalanka da matanka waye su ne dalili, sai ka zo ka sha wahala, yaranka ɗin za su yi maka.
Kuma yanda ka yi wa iyayenka, da wuya ba a samu wani daga cikin yaranka sun maka ba. Da yawa daga cikinmu wallahi za ka samu mutane muna wahala, ba mu san cewa akwai saɓa wa iyaye da muka yi ba. Kana ta fama, ka je kana ta ka sai da wannan, ka sa jari ya lalace, ka sai da wannan, aiki a kore ka, kai baka san cewa damuwan ma daga ainihin kanka ne, ka saba ma iyayenka. Ƙila kana aikin ma kana samun albashin, kuɗin yana shigowa, amma ka rasa ina suka je. Kanka ba za ka iya amfanan kanka ba, kana cikin tashin hankali, cikin rikicewa, me za ka yi ma baka sani ba. To wannan matsala ta iyaye suna samun mutum. Wannan a rayuwa kenan ba, kuma ba wai wannan in ya ƙare ba, in ka je kiyama kuma Allah ba zai barka ba. Mun fahimta? To wannan shine zai cewa iyayensa, bayan iyayen suna masa gargaɗi, suna jawo hankalinsa zuwa ga bauta ma Allah, yana musanta tashin alkiyama, yana musanta in ya mutu ma zai tashi. Mun fahimta? Allah ya ce wa huma yastaghithani Allah. Su iyayen suna ta roƙon Allah akan Allah ya shiryar da wannan yaro. Suna cewa yaron, wailaka, kaitonka, amin, kai imani, inna wa'adallahi haqqun, ka san alƙawarin Allah gaskiya ne. Fa yaqulu, wannan yaron sai ka ji yana cewa iyayen fa, ma hadha illa asatirul awwal, abunda kuke faɗan nan ba komai fa, tatsuniya ne irin na mutanen da. Ba su bai yadda ba, musamman idan yaro ya zamanantu, ya zama ya nuna wayewa, sai ya rinƙa ga iyayen, ai wannan abubuwan da kuke faɗa na da ne, mu a yanzu wannan abun bai dace da mu. Kuma ana samun yara suna faɗa haka, ai wannan irin ku na da kenan, amma mu a yanzu wannan kam ina wannan. Da an zo ko irin dress ɗinsa, in ya zai sa wasu kaya marasa kyau, namiji ne ko mace, an masa magana ce a wannan ai kaya irin na mutanen da ne, ya zan zo kamanta kaina kamar irin na da, ko kuma irin mutanen ƙauye. Shi yana ga yanzu ya waye. Mun fahimta? Kuma da wani abu zai faru, numban iyaye zai fara bawa. Duk rashin kunyan da yake fa, da zai je ya shiga hannun 'yan sanda su kama, numban iyayen wanda ya rena uban ya sa shi ya ƙi, ya hana shi ya ƙi hannuwa ɗin nan, shi ne kuma in an kama shi zai ba su numban uban. Kaga uba kuma wajen tausayin ɗansa ba zai iya zuwa, sai ya sake ya je ya fidda shi. Amma ka ga ka da wani uba ka sai dai ka rube a wajen. Eh, Allah, tunda ka ce ba za ka ji abin da ake gaya maka ba. Mun fahimta? Allah ya ce ula'ika, irin wa'annan yaran su kuma, allazina haqqa alaihimul qawl, su ne wanda kalmar azaba ta tabbata a kansu, fi umamin, cikin al'umma irin su wanda aka halaka, qad khalat min qablihim, wanda suka gabata, min qablihim, gabanin su, min aljinni, daga cikin aljannu, wal insi, da kuma mutane, wa'anda Allah ya kaddara musu za su shiga wuta daga cikin mutane da aljannu, cikin wanda suka gabata. To shi ma yana daga cikin irin wa'ancan mutane. Mun fahimta? Innahum kanu khasirin, wa'annan sun kasance sun yi asara. Sai Allah ya ce wa likullin darajatun mimma amilu, dukkan ɓangare guda biyu. Mun yi magana ɓangaren yaron kirki mumini ko mun yi magana kuma ɓangaren yaro wanda ba na kirki ba, fasik. Sai Allah ya ce dukkan su suna da matsayinsu, darajojinsu. Shi su ɓangaren mumine darajarsu ɗaukaka ne a cikin aljanna. Su kuma yara wanda suke kafurai, darajarsu shine ƙasƙanta ne, ƙasa ne a cikin wuta. Saboda haka kowanne akwai matsayinsa. Allah ya ce wal yuwaffihum a'malahum, lallai ko za mu cika musu ayyukansu, wa hum la yuzlamun, lallai su ɗin nan ba za a zalunce su ba. Sai mu tsaya nan insha Allah, sai gobe sai mu daura.
Assalamu alaikum. Kamar maganan da aka yi na abin nan na ciki wata 6 ne a shari'ar musulunci. Wannan yake nuna kenan mutum bai da daman ya je ya yi scanning don ya gane watannin cikin sun ƙaru ne, ko kamin ta zo gidan shi ba cikin yana tattare da ita, ko yana da dama.
Bayani kake ko kuma tambaya?
Tambaya ne. Tambaya ne. Shari'a ta ce in mace tana cikin gidan mutum ta yi wata 6 ta samu ɗa, Wannan yaron an mallakar masa da shi saboda amfani da waɗannan nusus da aka yi. Shi ne nace wannan yake nuna baya ba wa mutum daman ya je scanning.
Idan kamin aure ne, ya halatta mutum ya je scanning, ya halatta a yi test. Eh, kamar yadda aka baka dama ka ga mai zaka aura, ka dubi jikinta, ka dubi hannunta, saboda ka kaucewa auren kuturwa ko waye, gurguwa ko waye. Hakanan kuma a ƙarƙashin wannan ya halatta ka yi test, ka ga jiki, ka yi test, ita ta san me take aura ta ɓangaren lafiyarka, kai ma ita ma ta yi test ka san me kake aura ta ɓangaren ita ne. Wannan duka kamin aure ya halatta. In ya tabbata an yi, shi kenan. Amma an tabbata an je an yi test tana da ciki, kaga ba za a yi magana aure ba, don babu aure akan ciki. Bayan an yi aure sai aka je aka gwada tana da ciki, duk abunda scanning ɗin ya bayar ba za a yi aiki da shi ba sai ta haihu. Ƙila kun yi aure wata ɗaya, kun je scanning ya nuna wata 3, to ba za a yi aiki da wannan scanning ɗin ba, don yana iya failing. Mun fahimta? Saboda haka za a koma kan abin da Ƙur'ani ya faɗa ne. A cikin wata 6, bayan wata 6 ta haihu, shikenan. Ko da scanning ɗin ya nuna watannin kaza ne, ba za a yi amfani da shi ba, za a yi amfani da abin da shari'a ta faɗa ne. Mun fahimci wannan? Saboda kullum shari'a baya tone-tone, yana rufe ɓarna ne, baya bayyana fidda ɓarna. Saboda haka da a ce cikin nan wata 9 ne, saboda haka za a wargazar da aure, a yi declaring yaron bai da uwa, shine ɓarna. Amma tun da Ƙur'ani ya ce wata 6 ta haihu, yaron yaronka ne, to dole ne ka karɓa matsayin yaronka. Ba za ka fidda yaron nan daga ɗanka ba sai ta hanyar li'ani, sai ta je ka rantsuwa, rantsuwa guda huɗu da kuma addu'an Allah ya tsine maka in ba gaskiya ba. In kaga za ka iya, to ta wannan ne. Amma don maganan gwaje-gwaje baya sa a nesanta yaro daga mahaifinsa. Alwalad kuma lil firashi, haka manzo Allah ya ce, ɗa da aka haifa yana bin shimfiɗin mahaifinsa ne. Mun fahimta? Ba a jingina yaro cikin a lokacin ya mace tana cikin aure a ce ana jingina shi zuwa ga wani, sai an zo sai ta hanyar li'ani. Ta hanyar na'urar bature kam har yanzu ba malamai ba su yarda da wannan ba, kuma ba za a canza shi ba. Mun fahimta? Amma kamin aure zai yi, saboda wancan babu wani abun da zai iya kawowa, illa abun da zai iya tabbatarwa ne kawai. Wannan mai tambaya kamar yana son yin sallah a haraba. Mun tambayoyinsa na farko yake cewa idan masallaci ya ɗau zafi, ba fanka, ga zafi, zai iya fita haraba ya yi sallah ya bi liman? Inda manzo Allah da ya ce duk mutumin da ya sallah a bayan sahu shi kadai bai da sallah. Idan har wasu suna yi a masallaci din ba su mutu ba, ina ganin kai ma don ka bi din ba abin da zai faru insha Allah. Don gaskiya ban san akwai wani uzuri da zan baka akan haka ba, amma baka da lafiya ba za ka iya zuwa nan ba, kuma ka koma gidanka sai ka yi sallah. Wannan bisa ga uzuri na an ɗauke maka zuwa masallaci. Amma ka tashi ka bar gidanka ka zo sauran mutane suna sallah a masallaci, Kai kuma abun nan, to a gaskiya ba zai zama gaskiya ya dace ka fito waje ka bar su ba, kai ka yi sallah kai kaɗai. Duk mutumin da ya yi sallah a wajen masallaci, masallaci bai cika ba, bai da sallah. Wannan shine gaskiya magana. Hadisi ya tabbata a hakan haka, hadisi kuma ingantacce, kuma ba wai ana nufin baka da sallah, baka da ladan sallah ba, sallah ma bata yi ba, don Annabi ya sa mutum ya sake sallah, ya ce baka da sallah, ka tashi ka sake sallah. Saboda haka wanda ke nuna cewa sallar ma baka yi ta ba, dole ne sallar ka tare da sau kamin ka samu wannan jami'i, in dai kana son ka yi sallah da imam kenan. Sannan idan tarawi ne, ba wajabta maka ka zo sallar tarawi ba, an ce kana iya yin sa a gida. In ka ga masallacin anguwanku da kuke tarawi din akwai zafi, ba za ka iya samun nutsuwa wajen yin sallar ba, sai ka yi sallar ka gida ƙarƙashin fankan gidanka, shikenan yayi. Mun fahimta? Sannan tambayarsa na biyu, sahu ne yana a mammatse, babu tazara sosai. In ka zo ruku'i za ka taɓa na gabanka, na gabanka in ya zo tashi yana buge na baya. Mutum zai iya koma haraba yi sallah? Shi yasa na ce kila shi kan yana son sallah a haraba don tambayan sa gaba. To me yasa ba za ka ba da shawara ba a gera sahu? Eh, ai ba a son sahu ya rinka takuruwa ai. Saboda haka sai ku ba da shawara jami'an masallacin su ga matsuwar sahun, da gaskiya sahun ya matsu ne. In bai matsu ba shikenan, kai kake ga wannan kana neman uzurin ka ne na sallah a waje. Amma in ya matsu kuma har ga Allah, to kaga ba daidai ba ne. Ana son kawai mutane su yi yawa a cikin masallaci, alhali masallacin kuma ƙarami babu, sai a fara da sahun, wayanda suka rage sai su yi sallah a buge bayan masallacin ya cika. Eh, amma duk da haka dai hadisin Annabi na cewa mutum ya yi sallah shi kada ya ba bayan a wajen sahu, kuma ba wani dalili, ba wai sahun, ba wai ko wani abu ne ya raba shi da sahun ba, shine ya zabi tsayawa a can, to gaskiya bai da sallah. Wancan har yanzu hadisin yana nan. Sannan sai kuma yana magana akwai wanda suke yin raka'a biyu bayan sallan asuba ba tare da sun rasa jam'i ba kuma ko kuskure. To a gaskiya la'alla su ɗin nan suna daga cikin wayanda ba su samu sun yi rakatainil fajr ba. Misali, dama ya zo masallaci zai yi rakatainil fajr, sai a yi sallan asuba da shi. Yana zuwa ya samu ana tada iqama. To da zaran an fara tada iqama kuma hadisin Annabi ya tabbata cewa fala salata illa maktuba, ba a yin wata sallah sai wannan ta farilla. Ba daidai ba ne an tada iqama kai kuma ka koma gefe ka ce za ka yi nafila. Da an tada iqama sai ka zo ka shiga a yi sallah da kai. Amma kuma shari'a ta yarda maka immediately ana sallamewa ka tashi sai ka kawo raka ɗaya, don raka biyu ka na rakatayn fajr. Don haka ya faru a zamanin Annabi, wani ya tashi, Annabi yake tambayansa a subhu arba? Annabi yake ce yanzu asuba ya zama raka'a huɗu ne? Sai ke ga manzo Allah bai samu yayi rakatayn fajr ya tashi, sai manzo Allah ya shiru. Wanda shiru manzo Allah ya tabbatar da halaccin yin hakan. To amma kuma fa ba wai kamar yadda nake ganin wasu a masallacin sun mai da shi al'ada. Kullum za ka ga shi sai ya ƙara ya tashi ya kawo raka'a biyu. Sannan kullum sai ya zama na kai kam ana tsere maka ne ko yaya. Kaga wannan zai kawo ayar tambaya. In ka mai da haka kuma ya zama bidi'a, kuma aikin bai karɓu ba. Saboda haka wancan fa dama ne. Matsalar mutum ce ne, da zarar an ba shi dama sai ya wuce dama. Eh, wannan dama aka baka, baka samu kayi rakatayn fajr ba, sai ka ce an baka dama bayan sallan asuba sai kai. To sai mutane suka mai da sallolin su na rakatayn fajr bayan asuba kawai. Za su zo masallacin ba za su yi rakatayn fajr ba, shikenan sai a tada sallah da su. Ana sallah mai sai kaga mutum ya tashi, ana tada sallah kaga mutum ya tashi. To wannan kuma ba daidai ba ne. Idan mutum ya yi babu wannan dama din yayi, to gaskiya abin da yayi bid'a ne, kuma ba Allah bai karɓi wannan bid'a ba, zai bai karɓi wannan sallan ba. Don man adasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Annabi haka Aisha tace Annabi ya ce duk mutumin da yayi wani abu na bid'a, miyar masa za a yi, ba za a karɓa masa ba. To kaga ya sha wahala ne kawai a banza, kuma bai samu ya cimma bukatansa ba. Saboda haka rakatayn fajr ana yin sa ne kafin sallar asuba. In kaga mutum bai samu yayi ba, to wannan kuma ya kuɓuce masa. Shi din kuma sai da dalilai guda biyu ne, ko bacci ko mantuwa. Ko bacci ko mantuwa shine zai baka daman kai wancan ɗin. Mun fahimta? Don hadisin Annabi da yake cewa man nama ani salati aw nasiya falyusalliha fa hiya waqtuha. Wanda ya bacci bai samu yayi sallah ba ko ya manta, to yayi sallah, wannan shine lokaci. Mun fahimta?
Uzurin guda biyu nan. In babu wannan, ka zauna ne kana taɓe-taɓen wayanka ko kana zuridinka ko kana karatun Qur'ani har lokaci ya ƙure aka tada asuba, to in ba ka yi ba to ya wuce, ba za ka yi ba kenan. Mun fahimta? Saboda haka duk mutumin da ya yi bacci ne ya farka ya ji ana tada iƙama, ya yi maza maza ya zo masallaci aka yi sallar asuba da shi, to yana da dama. Ko kuma a'a, ya manta, an zo ana sallar asuba sai ya tuna, ha, a sai bai yi rakatayn fajr ba, ana sallamewa zai iya yi. Amma banda wannan ko baka da wannan dama da shi. Mun fahimta? Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.